Jama'a, salamu alaikum. Mutanen Arewa, sannunku. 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 Mutum 200. Mutum 200 aka kashe, ko ina tsit. Ba mai magana. Ko ina tsit, an kashe mutum ɗaɗɗe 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 200. Ba 100 ba, ba 120 ba, ba 150 ba, ba 180 ba, ba 190 ba. 200. An yi shiru don munafunci. Kun zauna kuna sauraron malaman alert. Malaman alert suna gaya muku abin da za ku, suna gaya muku wai a'a, addu'a kawai za ku yi. Iya, waɗanda suka san addu'a ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam addu'arsa karɓaɓɓiya ce, yana yi ana karɓa. Amma da aka yaƙe shi me yi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi yaƙi. Ya fito yana aiki. Yana abubuwa, bai taɓa zama wai ya ce wai a'a, shi da yake addu'arsa karɓaɓɓiya ce ya zauna ya ce wai a'a, sai dai kawai addu'a zai yi. Mu da muke zunubai a kanmu faca-faca. Addu'a mu sai dai kawai roƙon rahaman Allah muke nema ya karɓi addu'an mu. Wai mu ne muka zauna a yau, wai malaman alert suna ce mana wai a'a, kada ku yi komai, kawai ku zauna ku yi addu'a. A ce muku wai protest is haram, amma malami yana nan yana zaune, gwamnati tana turo mishi alert a koyaushe, bai taba ce alert daga government is haramun ba. Yau mun wayi gari har hutuban da ake a masallacin a ranar a masallacin sallar Juma'a, hutuban da ake a sallar Juma'a, wai har ana biyan malamai, gwamnati ga biyan malamai, suna ce musu wai su yi kutuban da za ta yi daidai, za ta yaba musu. Still mutane sun zauna an yi shiru. Buhari tun kafin ya shiga mulki, tun 2014 nake kuka, nake cewa ana kashe mutane. Lokacin nan Jonathan baya cewa komai, shi kanshi Buhari baya cewa komai. To waye zai magana? Mutane suka yi mun ca a lokacin nan, ana ta zagi na, ba zagi na ban sha ba. Ya shiga mulki ne, shine shugaban kasa, kaza da kaza, waye waye waye, aka je an zaɓe shi ko da ya shigo fa still baya magana. Da aka zo zaɓen shekarar 2019, 2019 election, ya fita ko magana, aka kakkashe mutane a Zamfara. Mutumin nan ya je Zamfara, bai musu ta'aziyya ba, bai musu komai ba, ya ce musu su ci su ƙoshi, in ma fitinan ne a fito a yi ta. Still suka zaɓe shi, ga fitinan ai. Sannan mutum ya zauna ya ce wai haka Allah ya so, a haka Allah ya kaddara. Ba wannan ba kaddara Allah ba, wannan gangancin mu ne mu muka. Allah ya ba kowane mahalukin hankalin da zai zaɓi abin da ya kamata ba abin da bai kamata ba. Idan mutum kawai zai zauna ya ce haka Allah ya kaddara abin, ai to da ba za a taɓa samun zunubi ba. Don ko a duk abin da zai faru mutu za mu zauna kawai mu ce eh, haka Allah ya kaddara, shikenan mu tafi a haka. A'a, wani abin ba kaddarar Allah ba ne ba, wani abin ganganci ne. Kuma gashi an wayi gari yau gangancin jama'a ya kai mutane san kai. Pantamin da yake kuka kwanakin baya wai ana ɗiban kaya a Next, ya fito yana hawaye, hawayen munafunci sharɓa sharɓa. Ina yake? Gashi mutum 200 an kashe. Ina yake? Ina hawayen shi? Har ina ganin wani malamin ya fito yana wani wa'azi, na kalle shi a Facebook. Ani malaman nan ma ko ni bakin cikin ma in kallon su ma abu bakin ciki. Malaman alert, wai mutum yanzu malami ya zauna ba shi da aikin komai, ba shi da shago, ba shi da business, ba abin da yake yi, wai ka akwai ya zauna ya malanci shi ne kawai abin da yake. Ai dole a riƙa su kawo muku alert, ana sai da ku faɗi abin da ake so ai a siye a wa'azi ma wannan har siye ta ake yanzu. Mun wayi gari abin kunya, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana zaune za a tura maka Allah, sannan ka fito kana wani maganganu. Ya ce ai menene, wai mutane suna wa ya mai wa'azin nan ma, wai mutane abin Pantami ana mishi kaza da kaza, wai ya mutane za su ci haka, wai an san menene in kujeran da Pantami ke, ina amfanin kujeran da Pantami take ga musulunci? Ina amfaninta ga Arewa? Ina amfaninta ga kowa banda kanshi da iyalinsa? Gaskiya ba za a faɗe ta ba. Ya fito yana kukan munafunci sharɓa sharɓa, wai an kwashi kaya. Yo, an kwashi kaya, mutane jama'a sun je wallahi. Aha. Actions are judged according to intention. Duk iskanci da mutum zai yi, dan adam zai duk mu yi shi, mu yi faca kan ma'anan zuciyar nan namu da za mu ɓoye kowa. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarmu.
Kuma ana nan ana rubuta duk ma wani abu zaka nuna da jama'a wai su soka, a'a, ko su kaza, duk wani aikin banza ne. Me Allah ya san abin da ke zuciyarmu. Ya fito ga tissue a wani, na ga wani da ya ce wace wala arhan tissue ne, tissue na nan an fara kuka. Gashi yau an ce mutum 200. Ina jin wani magana ma an ce wai sun tafi biki ne ko ina ne sun tafi, an tafi biki ko Bauchi ne ko ne wani minista yana aure, gaba ɗaya shugabannin ku sun tafi biki. Ya ba za su tafi biki ba? An kashe mutum 200, oho, ina ruwansu? Idan aka zo zaɓe sun san cewa ko me aka yi muku, ko an kashe ku kamar dabbobi, ga kunan gayyar soɗi, kun zama kun zauna kamar wasu wawaye, ana ciyar da ku kamar wasu dabbobi.